Barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tunda suka zo gidan, Gwaggo Bintu ba ta da lafiya. Wannan ya saka matan gidan babu wanda ya san da zuwanta gidan. Sun san dai Zuwaira ta zo, ita kam dama babu matar da take gaidawa a gidan. Sai ma ta zo ta gama zaman ta, bai fi ta haɗu da su Anty Mami sau uku ba. Shi ma sai idan tata ta fito ta daga ɓangaren su. Amma ba da nufin gaida matan gidan ba. To yanzu ma girma ya ƙaru ga daraja saboda dawowar mama, ta yi alƙawarin ta daina shiga ɓangaren kowaccensu. Iya ma ce ta kai ma mama gulmar dawowar Gwaggo Bintu gidan, har da halin da take ciki. Anty Mami akwai tausayi, wannan ya saka hankalinta tashi, ta nufi gefen masu aikin, ta duba Gwaggo Bintu. Ganin halin da take ciki ya saka ta kiran Hafiz ya yi direbin nasu zuwa asibiti, ita ma tana nan tahowa za ta gama wani aiki. Hafiz ya ɗauki Iya Hama da Gwaggo Bintu da ke kashirɓan cikin halin rashin lafiya ya tafi. Komai shi ya yi ta ƙoƙari aka mata har aka ba su gado. Sai a sannan Anty Mami ta ƙaraso ita da ya Zunnuren da ya kawo ta. Da taimakonsu aka kammala komai, Gwaggo Bintu ta fara samun kulawa. Sai da suka yi kuka mai isarsu sannan falon ya yi tsit. Dad ya ce, "Abu, me ya dawo da ku Kaduna? Ni dai na san har na bar ƙasar nan kuna Sokoto." Hawaye mama ta share cikin nadamar abin da ta aikata ta ce, "Yaya, ka gafarce ni, tabbas ni azzaluma ce kuma na cutar da kai, kai da ɗan uwanka." Ta bi siya Naufal da kallo tana hawaye ta ce, "Bara na ba ku labarin wace ce Zainabu 'yar Dije." Tuna baya. Kamar yadda kuka sani, mu 'yan asalin Sokoto ne amma a ƙaramar hukumar Gwadabawa. Ni ba ma cikin Gwadabawa nake ba, ina a wani ƙauye ne Bamana. Tallar kayan koli ke kawo ni cikin Gwadabawa. A ƙauyenmu na Bamana babu wanda bai san Zainabu 'yar Dije ba. Tun ina ƙarama ta bana jin ma, don ko a gidanmu babu wanda ya isa ya sa ni na yi. Babata Dije ba ta yarda ko hararata a yi ba a gidan, kasancewar ni kaɗai ta haifa a duniya. Tallan kayan koli da nake zagayawa ƙauyuka da cikin Gwadabawa ya saka idanuna suka ƙara buɗewa, ko kaɗan ban san bari ba. A yawon tallata na haɗu da Abdulmajidu, soyayya kuma ta ƙullu a tsakaninmu. Har aka yi aurena da Abdulmajidu, danginsa ba sa son auren, musamman Yahaya, don ya sani sosai. Idan na kawo talla har majalisarsu nake zuwa. Wannan ƙiyayya da Yahaya ya nuna min ya saka ni tsanarsa, ko kaɗan ba na raga masa. Bayan na auri yayansa, kullum babu abin da nake yi sai haɗa su faɗa, sai dai Abdulmajidu baya kulawa. Hakan yana ƙona min rai don a ganina Abdulmajidu ya fi son ƙaninsa da ni. Sai da muka yi shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Zuwa sannan Yahaya ya yi aure har ma matarsa ta yi ɓari. Ɓarin da ta yi ya tada hankalina, ga shi ta fi ni samun jin daɗi a wajen mijinta, hasali ma arzikinsu muke ci. Wata ranar Talata muka tashi da alhinin rasuwar mahaifiyarsu Yahaya. Sosai Yahaya ya yi rawar gani a kan hidimar rasuwar nan ta mahaifiyarsu. Yabon da aka yi ta ma Yahaya a wajen rasuwar ya ɓata raina, don haka na ƙullace shi a zuciyata. Shiryawa ne na je ƙauyenmu na faɗa ma tsohuwata komai, ita ta bani shawarar abin da ya kamata na yi Yahaya ya bar gidan. Shawarar ta kam ta yi tasiri, don ina dawowa washegari na kira Yahaya ɗaya a kan za mu yi magana. Lokacin Abdulmajidu baya gida. Sai da ya shigo ɗakina da sallama, ina laɓe a bayan labule ni kam. Ya yi ta sallama na ƙi na amsa mishi, sai ya nemi guri ya zauna, don a zatonsa ina ban ɗaki ne. Ina nan a laɓe ban fito ba sai da na ji motsin dawowar Abdulmajidu. Wuf na fito na tsala ihu ina kiran kwarto kwarto. Kankace mai gida ya cika da jama'a. Yahaya duk ya ruɗe, mutane kuma sai tsine masa suke yi. Babansa har da kuka da matarsa. A wannan karon kan Abdulmajidu ya yarda Yahaya ya zo kwartanci ɗaki. Sannan ya haddasa faɗa sosai a tsakaninsu, ko kaɗan Abdulmajidu ya ƙi sauraron Yahaya. Gashi ina ƙara kunna musu wuta daga gefe. Matar Yahaya kuma ta koma gida ta ce ba za ta iya kallon wannan abin kunya ba. Daga baya ma sai iyayenta suka nemi ya sake ta. Tsawa ta yi wa Yahaya zafi. Babansu da yayansu suna fushi da shi. Ga matarsa an raba su. Wannan ya sa ya shirya ba tare da sanin kowa ba ya bar Gwadabawa.
Wayyo, hakan ya yi min daɗi. Daga nan duniya ta zama sabuwa a gare ni. Shekarun Yahaya kusan 3 da barin gida muka ji labarin wai wani Alhaji ya tafi da shi ƙasar waje. Sai da na ji babu daɗi, dan ba na son na ga Yahaya ya ci gaba a rayuwarsa. A lokacin kuma gaskiya ta fito, mahaifinsu Yahaya ya san gaskiyar magana akan tuggu na shirya ma Yahaya. Abin ya ɓata ransa, har ya kwanta ciwon da ya zama ajalinsa. Tun daga rasuwar baba muka fara fuskantar matsaloli a ƙauyenmu. Sai zagi na ake yi, shi ma kansa Abdulmajidu bai tsira ba. A haka Allah ya ba mu ciki a lokacin, mun yi murna sosai kuwa. Na haihu da kwanaki 9 babata Dije ta rasu. Na shiga tashin hankali sosai, dama ita ce mai ƙarfafa min. Ai kam rasuwarta garin Gwadabawa ya gagare mu zama. Dole muka ɗauko ɗiyarmu Suwaiba muka gudo nan Kaduna. Kaf ta kwashe labarin zamansu na Kaduna ta ba masu Dad labari, har da barin Amira ƙasar. Da bala'in da ta shiga bayan tafiyar Amira. Yanzu ma ba su san inda Suwaiba take ba. Ɗahira kuwa ta zama 'yar shaye-shaye. Ƙannen Amira biyu kam tuni suka koma Sokoto. Ita kuma ta yi ta ciwo. Da ƙyar ta samu maƙwabcinsu ya taimaka mata zuwa asibiti. Shi ne aka ce tana da ciwon shuga, wato diabetes. An saka min dokoki akan abin da zan rinƙa ci amma na ƙi bin doka. Saboda lokacin duniya na kai min. Akwai kuɗi a hannuna, shekara ta 2 kenan wani maruru ya fito min. Ya yi ruwa an matse, amma sai ya ƙara wani ruwan aka matse ya ƙara yi. Haka dai ya yi ta girma har ya zame min gyambo a ƙafa. Ganin ƙafata za ta ruɓe na haɗa dukkan kadarar da na siya da kuɗin tafiyar Amira na saida. Shi ne maƙwabcin nan nawa mutumin kirki ya sake kai ni asibiti aka guntule ƙafar. Dan sun ce za ta rabu dukkan jikina. Ta ƙarashe maganar da rushewa da kuka. Labarin ya girgiza Snowfall. Mom kanta da ba wani jin Hausar take ba sosai, sai da ta yi kuka da mamakin wannan murɗaɗɗen rayuwa. Shi ma Dad ya ba ta labarin ci gaban da ya samu tun daga barinsa gida har zuwansa Turai da karatu da ya nuna mata matarsa da duk 'ya'yansa har da haɗuwar Naufal da Mira a Ireland UK da ma auren da ke tsakaninsu har da kyautar Raudat da Allah ya ba su. Mama ta ƙara fashewa da kuka da jinjina girman mulkin Allah. Tana neman gafarar Amira tana kuka da nadamar abin da ta aikata ma gudan jininta da kanta. Ya Naufal ya ce, ni fa na yi mamakin irin wannan ƙauna da ke tsakaninmu da Mira. Ashe dai jini na ce ban sani ba. Allah mai alkhairi kenan, majibancin al'amuran da ke ɓoye. Mama kamar za ta cinye Rauda don so, ita ce jikar da ta fara gani a duniya. To cikin 'ya'yan nata ma wa ke da niyyar aure? Suwaiba ma ta kai shekaru 3 rabonta da gidan. Ɗahira kam sai dai addu'a. Hotel suka koma suka kwana aka bar Mira nan su sha hirar yaushe gamo da mahaifiyarta. Amma ina Raudat kuka ta kwana yi, zafi ya ishe ga sauro abin da bata saba ba. Dole washe gari ya Naufal ya nemo janareto da AC aka saka musu. A daddafa suka yi kwana 3. Washe gari kuma suka rankaya Kano da nufin idan sun dawo daga raka Aisha za su san yadda za su yi da mama, don bai kamata a bar ta a nan ba. Kano ta Dabo tumbin giwa, ko fa da me ka zo da gaske mun fi ka, amma ban da tsiya. Tunda aka ce sun shiga Kano farin cikin Aisha ya bayyana, babu abin da kake gani tare da ita sai farin ciki tsantsa. Ita kam tsaf ta gane gidansu duk da canje-canjen da aka samu kuwa. Gidan ma gaba ɗaya ya canza mata don ya sha sabon fenti sai ɗaukar ido yake yi. 'Yan unguwa kam sai kallon zuƙa-zuƙan motoci suke yi, har da su kansu masu motocin. Ko kaɗan babu wanda ya gane Aisha. To ya ma za a yi ka ɗauka Aisha Bahaushiya ce, balle ta ƙara girma da kyau. Kai ka ce irin baƙaƙen Amurkawan nan ne. Kam da yawansu ta shaida su. Sai dai duk ta mance sunansu. Murmushi take ta zubawa abinta da kanta ta musu jagora zuwa cikin gidan. Tunda suka yi sallama ta fara ƙwala kiran mama da Umma. Fadila da ke ta faman jijjiga Umma Hani tana kuka ta leƙo don mamakin kiran da ake ƙwala ma iyayen nata. Tsam ta tsaya tana tantama akan shin Aisha ce ko kuma wata ce mai kama da Aisha. Ga dai kamannin nan na Aisha a jikin matashiyar budurwar, amma ko da wasa ba a fara kiranta Aisha ba. Da gudu Aisha ta ƙarasa wajen Anty Fadila ta mamma Da gudu Aisha ta ƙarasa wajen Anty Fadila ta mamike ta tana ihun murnar ganinta. Ihun ne ta da Umma da ke barci saboda kanta da ke yin ciwo. Ai Aisha na ganin Umma ta saki Fadila ta je ta ɗare Umma. Wayyo Umma na, na yi kewarki wallahi.
Umma ta rungume Aisha hawaye na zuba a kumatunta ta ce, Aisha da gaske ke ce? Dama za ki dawo gare mu? Shi kenan babu ke babu Bintu. Mira, Mom, Ibtihal na tsaye suna kallon su cikin burgewa. Dad da Naufal Mahir suna ƙofar gida suna jiran a musu iso. Fadila ce ta yi masu Mom marhabin aka shiga da su falon Umma. Har yanzu Aisha na nanike da Umma sai tambayar mama take yi. Babu dai wanda ya bata amsa. Bayan zaman su ne Fadila ta kawo musu. Umma kuwa ta kira lambar mijinta da kawu Bilyaminu har da su Kasim yayanta waɗanda ake ta shirin bikinsu. Aisha ta ƙara faɗin Umma wai ina mama? ‘Yar dariya Umma ta ce Aisha mama na Abuja abinta. Abuja kuma Umma? To wajen wa? Aure take yi, Umma ta faɗa a taƙaice. Nan take fuskar Aisha ta canza, idonta tab da ƙwalla ta ce aure fa Umma. Kishin sosai a idanun Aisha tana taya mahaifinsu kishi. Babu wanda ya ce komai saboda shigowar mijin mama da kawu Bilyamin, sai su Dad da ke bin saya. Gaishe-gaishe aka fara kowa sai ɗokin ganin Aisha yake yi, ita kuma tana jikin Umma riƙe da Umma Hani. Su Dad sun yi masu kawu Bilyamin bayani akan Aisha, amma sun ɓoye komai kamar yadda Aisha ta buƙata, dan so take da kanta ta ɗau mataki akan su Gwaggo Bintu. Sun ce Aisha karatu ta je kuma tun farko a hannunsu take. Kowa ya ji daɗi kuwa sun sha godiya sosai. Kafin ka ce mai an haɗa musu cima mai kyau da gamsarwa. Duk da ba wani sabawa da cimar suka yi ba sun ci babu laifi. Ita kanta Aisha ta fara manta cimar ƙasarta. Kowa ya bar gida ai dole gida ya bar sa. A ranar aka kira mama aka sanar da ita dawowar Aisha ta yi farin ciki ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Kano. Lokacin suna shirin zuwa asibiti duba Gwaggo Bintu. Ta ce za ta taho Kano gobe idan Allah ya kai mu. Kawu Bilyamin ya ce a'a ta yi haƙuri insha Allahu nan da kwana 3 za a kawo mata Aisha har gida. Wannan ya saka ta haƙura da zuwan. A ranar su Dad suka baro Kano. Aisha har da kuka da za su taho sun yi sallama akan sai ta zo Abuja. Su ma daga nan Kaduna za su tsaya sai zuwa jibi za su shiga Abuja. Daga nan za su je Sokoto. Bayan ma sai ga Hafsat su Rufaida da Sadiya ma sai ga su. Gida ya gama haɗuwa Aisha tana tsakiyar danginta. Ji take kamar ta shekarar 1000 ba sa tare. Su kam sai sha'awar da suke yi don ta canza musu gaba ɗaya. Sai ka ce wata bature. An yi an yi ta kira mama ta ƙi duk da ɗokin ganinta da take yi wai fushi take yi da ita akan ta yi aure. Haka ma Umma duk haushi suke bata, ita a dole kishin babansu take yi. Maƙwabta sai shigowa ake yi ganin Aisha 'yar Turai, kai ka ce wani abin kallo aka kawo gidan. Ko da yake Aishar fa ta cancanci a zo kallonta, don komai nata ya canza dole ne ka ganta ta burge ka har ka lalace wajen kallonta. Har washe gari ba ta canza zani ba. ‘Yan uwa sai tururuwar zuwa ganin Aisha ake yi ita kam kowa ya zo karɓar mutunci take masa. Dama can ba halin Aisha ba ne wulaƙanta jama'a. Su mama sun isa asibiti ita da Anty Mami domin duba Bintu. Sai dai doctor ɗin da ke duba ta ya fito sannan suka shiga. Gwaggo Bintu na zaune a kan gado ta jingina da fulo. Bishira na ba ta abinci. Sallamar da su mama suka yi ce ta saka ta ɗago ido tana kallon su da amsa sallamar a hankali. Ganin mama ya saka Gwaggo Bintu wata zabura har tauna harshe take yi wajen faɗin Fatima, ke ce? Mama ma ta ce Bintu, dama ke ce mara lafiyar? Hawaye ne suka shiga zarya a kumatun Gwaggo Bintu a lokacin da ta tsinkaye muryar Anty Mami na faɗa mata, ai ita ce baffansu ya aura kwanaki ko? Kuma matarsa ce tun kan ya aure ta. Jikinta sai rawa yake yi, tabbas ta san mama ta taɓa aure kafin ta auri yayansu. Kenan Alhaji Abdallah Jigawa ne dama tsohon mijin nata? Nan take zufa ta fara ambaliya a kowane sashi na jikin Gwaggo Bintu. Faɗi take a zuciyarta na shiga uku ni Binta. Yanzu ya zan yi da wannan ƙullin? Ina zan samo wa matar nan ‘yarta? Na san dole ne ta tambayi ina Aisha. Ni Bintu na shiga tara, ni kuma ƙarshe na ya zo kenan. Hajiya Babba kin cuce ni ke da shaiɗanin da ya bani ƙarfin gwiwar yarda da ku. Babu wanda ya zargi wani abu tsakanin Anty Mami da Mama. Duk zatonsu ciwon ne yake damunta duk da Mama tana ganin kamar mamaki Gwaggo Bintu ta yi da kasancewarta matar mai gidanta. Sun kai mintuna 30 a ɗakin sannan suka yi musu sallama suka fito. A mota Mama take sanar ma Anty Mami dangantakar da ke tsakaninta da Gwaggo Bintu, wadda suke kira maman yara. Mami ta yi dariya ta ce, "Habba shi ya sa na ga ta nuna mamakinta da ganinki.
Lallai Allah kenan mai hikima. Mama ta ce ai kuwa ta faɗa ma Mami komai ba dangane da rashin ƙaunar da Gwaggo Binti take nuna mata lokacin da tana matar yayanta. Har dai suka zo gida abin na a zuciyar mama, amma bata damu ba tunda alhamdulillah 'yarta ta dawo gare ta. Gobe idan Allah ya kai mu ma za ta zo Abuja ita da Fadila. Washe gari Aisha da Fadila suka yi shirin zuwa Abuja. Da motar haya za su hau, amma sai kawu Bilyamin ya ba da motarsa a kai su. Hakan ya ma Aisha daɗi don dama ba ta son hawa motar haya. Kasancewar tafiyar yamma suka yi sai around 6:30 suka iso unguwar ta Maitama. Gaban Aisha ne yake ta lugudan faɗuwa tunda suka shigo unguwar, don ta gane unguwar da ta zauna ce kafin barin ta ƙasar. Mamaki ne ya ishe ta akan me ya kawo mama nan. Bata ma tsinke ba sai da ta ga motar ta tsaya ƙofar gidan Alhaji Abdallah Jigawa tana hon. Kallon Fadila sai ta ce, "Yaya Fadila, a nan mama take aure?" "I nan ne Aisha." Fadila ta faɗa kanta tsaye. Shiru Aisha ta tana iya yawu. A ranta ta ce, "Cakwakiya kenan. Lalle na bar baya da ƙura. Wannan fa shine ƙwai cikin ƙaya." Abubuwa da yawa sun canza ma Aisha ba kamar zamanta da Gwaggo Binta. Ta ga an canza gate ɗin gidan, haka ma an samu wasu sauye-sauye. Fentin gidan ma ba wanda ta sani ba ne. Duk da sun isa ana shirin magariba ne, hakan bai hana unguwar kasancewa cikin hasken wutar lantarki ba. Ko'ina far da haske. Ɗan gwari mai gadi dai har yanzu shi ne gateman ɗin gidan, amma ya ɗan ƙara manyanta ba kamar sanda Aisha ta san shi ba. A harabar gidan Baba Bala ya yi fakin, kamar an ƙwace ma Aisha jini haka ta fito daga motar. Handbag nasu kawai suka ɗauka, sauran kayan Baba Bala ya ce su je za a shigo da su. Fadila sai zumuɗin shiga take yi don ta yi kewar mama. Amma ga Aisha sam abin ba haka ba ne ba. Tafiya take yi ƙwaƙwalwarta na tariyo mata baya. Ji take yi kamar yau ma ta zo gidan ne a matsayin boyi-boyi mara 'yanci. Rungume tan da aka yi ne ya saka ta sakin ajiyar zuciya da ɗago kanta. Ashe har sun shigo falon bata ma sani ba. Mama ce ta rungume Aisha cikin matuƙar kewar 'yar ɗiyar tata, ita ma Aisha ganin haka sai ta ƙanƙame maman tare da sakin wani irin kuka da bata san dalilinsa ba. Fadila dai 'yar kallo ta koma. Babu kowa a falon, duk sun shige ɗakuna don gabatar da sallah. 'Yan uku ne kawai ke ƙiriniyarsu. Ɓangaren mama suka yada zango saboda tsabar farin ciki mama ta ma kasa ma Aisha magana. Sai kallonta take yi tana zuba murmushi. Aisha ce ta gaji ta ce, "Mama na, na yi kewarki, ina son ki, amma shi ne kika yi aure ban sani ba ko?" Ta ƙare magana da turo baki gaba. Daga Fadila har mama abin ya ba su dariya, don haka suka dara abinsu. Mama ta ce, "To Aisha, a yi ma mama afuwa. Na san kina kishin babanku ne, amma ina so ki yarda da ƙaddara, haka Allah ya hukunta mana. Ni ma ba wai da son raina ba ne ba, kin ji?" Aisha ta jinjina kanta. Sai ta ji ta ma daina jin haushin mamar. Wanka suka yi suka yi salloli, mama ta yi ma Umma Hani ita ma. ‘Yan uku na Nana da su Aisha. Aisha sai daɗi take ji, su ma yanzu mama ta haife su da yawa. Ga ta da ƙanne maza, abin da ta daɗe tana sha'awa kenan. Bayan sun ci abinci da mama ta shirya musu suka miƙe don zuwa gaida mutan gidan. Har sun fara shirin fita sai ga Anty Mami ta shigo. "A'a, ina kuma za ku je?" Fadila ta ce, "Za mu zo gaishe ku ne Mami." "A'a Fadila, ku zauna ku huta. Wannan wahalar tafiyar ai ta yi yawa. Da safe sai a gaisa ai. Ni ma sallah na tsaya yi, shi yasa ban leƙo ba tun da kuka shigo. Dan 'yan uku sun kai min labari." Mama ta yi dariya, "Ai waɗannan 'ya'yan naki Bilkisu su ne rediyo mai jini." Mami ma dariya ta ce, "A'a, ai abin da suka gani suke faɗa." Aisha sai kallon Mami take yi tana jin ƙaunar matar a ranta. Amma ta lura bata gane ta ba, ta ji daɗin hakan. Dan dama ba ta fata kowa ya gane ta a gidan. Hakan ne zai ba ta damar aiwatar da aikinta a kan su Hajiya Babba hankali kwance. Mami ta ce, "Ɗiyata 'yan Turai, ya Turai da karatu?" Murmushi Aisha ta yi cikin risunar da kai ta ce, "Alhamdulillah Mami, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau muke. Ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah." "To masha Allah." Mami ta faɗa tana ma Umma Hani da ke hannunta wasa. Mami ce ta hana su zuwa gaida kowa a gidan, ta ce su huta. Dama Baffa baya ma ƙasar. Amma kuma tana Jigawa. Daman takan je ta yi dogon hutu a can idan ta juyo mata. Washe gari su Aisha ba su tashi ba sai around 9. Wanka suka yi sannan mama ta kawo musu breakfast suka yi. Bayan sun kammala suka fita gaida mutanen gidan. Da Anty Mami da Ummi amarya kawai suka gaisa, ita ma bata fita da wuri ba ne ba.
Hajiya Babba kam ta fita aiki. Samarin gidan kowa ya tafi uzurinsa, haka ma su Amal. Shiru gidan, 'yan uku ma sun fara makaranta, shi ya sa gidan ya yi tsit. Sun ɗan daɗe a ɓangaren Anty Mami sannan suka dawo ɗakin Mama. Mama ta kalle su cikin so da ƙaunar 'ya'yan nata ta ce, "Ku tashi ku shirya, Baba Bala ya kai ku Shoprite ku yo tsaraba." To suka faɗa suna miƙewa. Aisha ta saka wando da riga sun mata kyau. Amma sai mama ta harare ta, "Ni fa matsalata da shiga al'adun wasu kenan. Duk taka tsantsan ɗinka sai yaro ya koyo abin da ba tarbiyyarsa ba. Aisha, cire kayan nan ki saka wannan lace ɗin." Mama ta yi maganar tana miƙa ma Aisha farar lace mai ƙananan jajayen fulawoyi. Kamar Aisha za ta yi kuka haka ta karɓa, ita fa kayan nan nauyi suke mata yanzu. Wallahi, amma ba za ta iya mama musu ba. Ita ma dai ta san masifar mama da rashin ɗaukar raini. Allah ya so ta ma siket ne ba zani ba. Kayan sun yi masifar mata kyau, ga shi ba su kama mata jiki ba. Ba ta ɗaura ɗankwali ba don ba za ta iya da wannan kayan nauyin ba. Siririn jan gyale ta yane kanta da shi, gashinta da ta yi fakin a tsakiya yana ta ƙyalli da ƙamshi. Sai ya zauna ɗam a gyalen. Har ana hango jelar gashin da ta kwanta a dokin wuyan. Saboda gyalen shara-shara ne. Kasancewar yadda ta yi a cuce da gashin nata ya zauna sosai, sai gyalen ya ɗan zama kaɗan daga baya. Kwantaccen gashin gaban goshinta ya luf kamar a tsaya kai ta kallonta don kyawun da ta yi. Ita kanta mama sai da ta furta masha Allah a zuciyarta, don ta san ɗiyar tata abar kallo ce. Aisha ta ɗauki Ummani a kafaɗa ta fita tana zumbura baki. Ita a dole fushi take yi an saka ta saka kaya masu nauyi. Fadila ta biyo bayan ta riƙe da ATM ɗin da mama ta bata tana dariya. Tunda suka isa Shoprite ɗin ƙirjin Aisha ke bugu da sauri da sauri. Addu'a ta fara karantowa a hankali, ba su wani ɓata lokaci ba suka fara duba abin da suke buƙata. Aisha ce riƙe da keken tana zaɓa tana sakawa. Bayan ta ɗan duba bayan, Anty Fadila na riƙe da Umma Hani. Tana taya Aishar da shawara. Har sun ɗan gwada Shoprite ɗin ya dakatar da Emmanuel. Emma ya taka birki a hankali yana faɗin, "Yes sir." Kamar baya son magana ya ce, "Ku koma baya mu shiga shopping zan." Kamar baya son magana ya ce, "Ku koma baya mu shiga shopping zan ɗan yi." "Okay sir," Emma ya faɗa a girmame. Sai da Emmanuel ya nuna ID card ɗinsa aka buɗe masa gate ɗin da sauri. Motocin ukun suka shiga a jere. Adams ne ya buɗe masa ƙofa ya fito. Cikin takun nutsuwarsa kamar kullum yake tafiya, yayin da su Emma ke take masa baya. Sanye yake cikin uniform ɗin aiki amma babu hula a hannunsa. Ko gun ɗinsa ma a mota ya bar ta. Kallon yaransa ya ce kowa ya ɗauki abin da yake buƙata. Bai jira amsarsu ba ya yi gaba. Adams ne kawai ya saurin jawo keken ya bi bayansa. Su kuma sauran suna ta murna da yabon adalin ogan nasu, wanda ya san darajar na ƙasa da shi. Ba shi da baƙin ciki ko kaɗan, ga kyautar ban girma. Komai nasa abin so ne. Haka kowa ya fara ɗaukar zaɓinsa suna zuba masa addu'a a zuciyarsu. Bugun zuciyarta ne ya tsananta. Waige-waige ta fara don lamarin ya fara tsorata ta. Babu wani alamar abin da ya shafi rayuwarta a wajen, na haka ta dake ta ci gaba da duba abin da take buƙata. Ƙunƙunin kuka da Umma Hani ta fara ne ya saka Fadila komawa gefe tana jijjiga ta. Aisha kuma ta ƙarasa ɗaukar abin da za su ɗauka. Taku yake yi cikin nuna shi fa jarumi ne mai wadataccen jini. Ƙasaitarsa da kwarjini sun taka rawar gani wajen bayyana kwarjininsa. Musamman kayan aikinsa da suka ƙara haska chocolate colour ɗinsa mai matuƙar taushi da ɗaukar idanu. Ƙasumba da ta ɗan tarar masa a fuska, haka ma kansa akwai 'yar kwantacciyar suma. Hakan yana da nasaba da rashin lokacin kai, don aiki ya cakuɗe masa sosai a ɗan tsakanin nan. Yana tafiya ne kunnensa manne da waya. Magana yake yi a hankali kuma cikin nutsuwa, wanda bai sani ba sai ya ɗauka da matarsa ko budurwarsa yake yin wayar. Fuskarsa babu walwala. Yana yi yana duba abin da ya ɗauka. Sai da ya ɗan karanta kafin ya juyo ya saka a keken da Adams yake turawa. Wannan salon nasa ya yi masifar tafiya da 'yan matan wajen, kai har da ma samari ma'abota son burga. Duk da zuciyarta na masifar harbawa, hakan bai sa ta damu da kallon waɗanda ke bayanta da gabanta ba. A natse ta kai hannu za ta ɗauki wani kwalin biskit, shi ma ya kai hannu. A kan nata hannun ya ɗaura nashi, da sauri kowa ya janye don jin wani masifaffen shock da ya ja su a tare. Lokaci ɗaya suka zuba ma juna idanu. Birkitattun idanunsa masu girma da haske suka shige cikin na Aisha, manya masu yalwataccen gazar-gazar ɗin gashi.
Da sauri Aisha ta janye idonta cikin tsinkewar zuciya ta ce, "Ya Khalil." Amma a hankali ba tare da ya ji me ta ce ba. Sai dai motsin leɓɓanta da suka sha pink ɗin jan baki. Shi kuma sai ɗan zaro idanunsu waje da mamaki ya nuna ta yana faɗin, "You." Ita ma sai ta dake ta juya idanunta da ke matuƙar ɗaukar hankalin duk wani mai kallonta ta murguɗa masa baki. "Ya salam," ya faɗa a hankali yana janye wayarsa daga kunnensa, ya dafe kansa. Raɓawa Aisha ta yi ta gefensa ta wuce bayan ta ɗauki biskit ɗinta. A hankali ya saki siririn tsaki a ransa ya ce, "Aljana, me kuma ta zo yi Naija bayan a Canada ya taɓa ganinta?" Murmushi Adams ya yi don ganin yanayin ogan nasa. Addu'a yake yi a ransa Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba zai yi sukuwa a kanta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da jan tsaki a fili ya ci gaba da ɗaukar abin da yake so. A wajen biyan kuɗi suka iske Adams ne ya bi layi don biyan kuɗinsa da na oga har da su Ema da kowa ya ɗauko abin da yake so. Ɗaukar ice cream da Aisha ta tsaya yi ya saka su Ya Khalil suka zama su ne a bayansu. Da yake Adams ya sa ba ta damu ba. Ya Khalil na can tsaye gefe tare da wani abokinsa da suka haɗu yanzun nan. Bayan an duba kayan ta miƙa musu ATM suka cire. Duk da zuciyarta na farin ciki da ganinsa hakan bai hana ta ƙin kallon inda ma yake ba. Kaɗan ya rage ta fita wasu garajen samari suka faɗo wajen suna ihu, hannunsu riƙe da bindigu. Gaban Aisha ya faɗi a ranta ta ce, "'Yan fashi?" Harbin da macen cikinsu ta yi ne ya saka ilahirin mutanen wajen zubewa a ƙasa, sai dai banda ya Khalil da ko gezau bai yi ba. Ita kanta Aisha Allah bai saka mata tsoro ba, don kunnenta kawai ta toshe saboda ƙarar bindiga bayan ta saki ledojin hannunta. Ya Khalil ya fara taɓa aljihunsa amma sai ya ji babu gun ko ɗaya. Hankalinsa ne ya ɗan tashi ga shi babu yaronsa ko ɗaya a kusa da shi. Abokinsa kam tuni ya bi layin masu kwanciya a ƙasa. Sai taɓa ƙafar ya Khalil ɗin yake yi wai ya kwanta. Ya Khalil bai kula shi ba, hankalinsa na wajen ta ina zai samu bindiga. Aisha ta lura sarai da nufinsa. Wannan ya saka ta kallon garjejen ƙaton kusa da wanda shi kansa tsaye ya Khalil ya attack. Hankalinta ne ya tashi lokacin da ta ga ya fara saita kunamar bindigarsa. Cikin wani salon jarumta wanda bata san tana da shi ba, ta wulla handbag ɗinta ta daki hannun guy ɗin. Bindigar da bullet ɗin da ya harba suka yi wani tsalle. A cikin salon samun cikakken training ya Khalil ya cafe gun ɗin. Budurwar ta yi kan Aisha da bindiga, yayin da saurayi ɗaya ya kuma sakin kunamarsa a kan ya Khalil. Hankalin Aisha ya masifar tashi lokacin da ta ga bullet ɗin gadan-gadan a tsakiyar kan ya Khalil da ya juya baya zai sauka. Wani wawan tsalle ta sai ga ta gabansa ta yi masifar hankaɗa shi iya ƙarfinta. Kaɗan ya matsa saboda bata kai matsayin iya tura shi ba. Hakan ma ta yi jarumta. Don dukkan ƙarfin da take da shi ta saka. Tura shin da ta yi sai ya zama bullet ya dawo saitinta zai sauka bisa ƙirjinta. A daidai lokacin kuma ya Khalil ɗin ya juyo don son ganin wanda ya hankaɗa shi haka. Cikin zare idanu ya kai mata wawura, jikinsa har rawa yake yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Bullet ɗin ya sauka a gadon bayansa. Kasancewa akwai riga makarin bullet a jikinsa sai bai shiga ba ya faɗi. Tana rungume a ƙirjinsa yayin da yake a duƙe da ita cikin salon iya aiki. Ya harbi ƙafar ɗan fashi ɗaya, ya kuma juyawa cikin zafin nama ya harbi ƙafar ɗayan. Macen kuma sai harbi take yi babu ƙaƙƙautawa. Amma babu wanda ya sami ya Khalil ko Aisha a cikinsu. Dan sosai Aisha ta mamuƙe ya Khalil saboda a tsorace take yanzu. Su Ema da ke shigowa ta baya suka hankaɗa macen ta daki keken basket ɗin da ke jere a gefe. Suka tafi luwu ita da su. Sai a sannan ya Khalil ya ɗago amma har yanzu yana rungume da Aisha da ta yi lamo a jikinsa. Kowa ma a wajen ya miƙe tsaye ana kallon ikon Allah. Wasu kam har yanzu a tsorace suke da lamarin. Sun kama 'yan fashin su huɗu, ya Khalil sai a lokacin ya samu damar janye Aisha daga jikinsa. Ita ma lokacin ne ta dawo hayyacinta. Hannunta ya riƙe gam a nasa ba tare da wani tunani ba. Cikin 'yan fashin guda ɗaya da ke hannun Adams ya ƙarasa, har yanzu hannunsa riƙe da nata bai yi wata wata ba ya harbi ƙafarsa ɗaya kamar yadda ya ma sauran. Wata razananniyar ƙara kuwa ya saki da sauri Aisha ta fuske hannunta daga cikin na ya Khalil ta toshe kunnenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.